Na'am, to za mu tashi a cikin Alƙur'ani, Jami'ul Bayanin Tafsirin Tabari, aya na 63 a cikin Suratul Baqara. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
القول في تأويل قوله تعالى: وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
نعم.
Allah madaukakin sarki yana cewa: idh akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawalin ku, wa rafa'ana fawqakum at-tur, kuma muka daga duce sama gare ku, muka ce khudhu, ku amsa, ma atainakum, abinda muka zo muku da shi na at-taura, bi quwwa, da ƙarfi, wazkuru ma fihi, ku ambaci abin da ke cikin sa, la'allakum tattaquna, ku tsammanin za ku ji tsoron Allah. Qala Abu Ja'far, baban Ja'far yake cewa: wa ya'ani bi qawlihi, Allah yana nuhi da zancensa, wa iz akadhna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ku, al-mithaq allazi akhbara jalla sana'uhu, alƙawarin da Allah ya ba da labari a kansa, sana'uhu, wanda yabonsa ya ɗaukaka, annahu akhadha minhum fi qawlihi: wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Alƙawali shine Allah ya ce mun riƙe alƙawali ga banu Isra'ila cewa la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Kun raida? Suka ce mun raida. Wa bil walidaini ihsana, kun raida uwaye za ku kyautata musu? Sun ci mun raida. Daga baya suka kuma ba bauta Allah, ba kyautata ma uwaye. Shi uwaye ba abin wasa ne ba. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'ul Bayanin, hadisi na 930, yake cewa: haddasani bihi Yunusa bin Abdul A'la qala akhbarna Ibn Wahab qala qala Ibn Zaid lamma raja'a Musa min inda rabbih, yayin da Annabi Musa ya dawo daga ubangijinsa wajen munajati, ana fahimta, bil alwahu, ya zo da ainihin alluna wanda an rubuto a taura gare su. Qala liqaumihi, sai ya ce ga mutanensa banu Isra'ila: inna hadhihi alwah, lalle wa'annan alluna, fiha kitabullahi, a cikin su akwai littafin Allah, wa amruhu alladhi amarakum bihi, al'amarinsa, umarninsa shine wanda ya umarce ku a ciki, wa nahyihi alladhi nahakum anhu, kuma abin da ya hane ku yana na a cikin wannan littafi. Fa qalu, sai suka ce: wa may ya'khudhu bi qawlika anta, wane ne zai riki zancenka? La wallahi hatta nara Allah jahara, ba za shi yi ba sai mun ga Allah da idanu. Ashe cewa a ga Allah da ido ba ƙaramar kalma ce ba. Cewa a ga Allah da ido ba ƙaramar kalma ce ba. Cewa a ga Allah da ido ba ƙaramar kalma ce ba wallahi. Ba da alƙawalin da Allah ya yi ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi shaƙiyancin da mutanen zamanin nan suke ma Allah ya isa duk a shahi su, wallahi su mutu gaba. Kawai alƙawali ne da Allah ya yi na ba zai halaka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ka san a aikata a da, Allah ya kihe gari, Allah ya yi magari iska, Allah ya yi magari ruwan duwatsu, Allah ya jirkice gari. Duk wani laihin da ka sani a duniya sai da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suka aikata shi. Ba da alƙawalin da Allah ya yi ba. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan yanke wuta, kun san yanayi dama ga azumin Ramadana haka yake. To Allah ya taimake mu. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'ul Bayani Tafsir Tabari, yake cewa hadisi na 930, yake cewa haddasani bihi Yunus bin Abdul A'la qala wato akhbarana Ibn Wahab qala qala Ibn Zaid lamma raja'a Musa min inda rabbih bil alwah, yayin da Annabi Musa ya zo daga wurin ubangijinsa da alluna, qala liqaumihi, ya ci ga mutanensa bani Isra'ila: inna hazihi al alwah, lalle ne wa'annan alluna, fiha kitabullahi, a cikin su littafin Allah yake, wa amruhu alladhi amarakum bihi, al'umarninsa shine umarnin da ya muku a ciki, wa nahyihi alladhi nahakum anhu, abin da ya hane ku yana na a cikin wannan littafi. Wa qalu, suka ci wa may ya'khudhu bi qawlika ya anta, Wai wane ne zai riko da maganar ka ya kai? La wallahi, wallahi har abada, hatta nara Allah jahara, wato sai mun ga Allah gahi, hatta ya tsali Allahu alaina, wato sai Allah ya bayyana gare mu. Waya kulu su ce haza kitabi, wai wannan littafi na ne. Kaga abu ya zan shiga ta. Wai sai Allah ya bayyana da kanshi shi ce musu kai bayuna, littafi na na. In ba haka an kai ba, to su ba za su riƙa ba. Fa khuzuhu, ku riƙa. Saboda haka magana ce lala a ce ana so a ga Allah, kuma magana ce lala wadda ba dan Allah ya yi alƙawalin ba zai halakar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da ya halakar da su cewa Allah yana da ɗan. Kaga wa'in ga magunguna guda sun isa kawai Allah ya halaka duniya. A ce Allah yana da ɗanɗa, ko kuma a ce ana so a ga Allah ga hili, ko a ce ga abin da aka yi a ga Allah. Wannan ba ƙaramin magana ta ba. Kaga Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibal.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Saboda mi?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibal hadda an da'aw lirrahmani walada. Sama da ƙasa sun kusa su caccage su ruguzu duk a mutu. Saboda mi? Allah ce da an ce Allah na da ɗan. Allah bai da ɗan.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Bai dace ba ga Allah a ce yana da ɗan. Allah bai da ɗan. Me za shi da ɗan? Kai ke buƙatar ɗan dan kai ne a ƙasashe. Kai a ƙasashe, kai ke mutuwa a gade ka, kai ke tsufa a taimake ka, da haka kai ke buƙatar ɗan. Allah bai buƙatar wannan. Dan kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahman abda. Ba wata halitta da ke cikin sama na mala'iku, ba wata halitta da ke cikin ƙasa na mutane, ba wata halitta da ke cikin sarari na aljannu, face za su zo wa Allah matsayin bayu ba 'ya'ya ba. Saboda haka suka ce lalle ne ba za mu riƙi littafin nan naka ba sai in Allah ya bayyana gare mu ya ce haza kitabi fa khuzuhu wa ma lahu la yukallimuna, wato kama kallamaka anta ya Musa. Wai dan mene Allah ba shi magana da Musa, shi na magana da gare ka, kai dai na zakta Allah ya ce kamar kai dai kai kowa. Dan mi Allah ba shi ciwo na fa ya kula haza kitabi fa khuzuhu, Allah ya ce wannan littafi na ku riƙe shi. Qala, aka ce faja'at garbatun min Allah, sai wani hushi ya zo daga Allah. Faja'atuhum sa'iqatun fa sa'iqatuhum, sai ga wata tsawa tartsi. Ka san tsawa in ana ruwa ai ana wani cida, wani irin tsawa. Sai ga wata tsawa ta ayi tartsi kawai da sai sun kawo sun mutu kawai, kowa sai da mutu. Famatu ajma'un, suka mutu gaba ɗaya. Qala summa ahyahumullahu ba'da mautihim, sai Allah ya ce tunda dai kun haɗu lala kalma muka kashe ku, in muka ƙyale ku duk wuta za a ruga su. Allah sai ya raya su saboda jin kansa da tausayinsa. Fa qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce khuzu kitaballahi, ku hoyriki littafin ganin Allah. Fa qalu, suka ce la, har yanzu dai. Qala ayyu shay'in asabakum, Musa ya ce musu menene ya same ku? Qalu, suka ce mattana summa hayena, Allah ya kashe Musa annabi ya raya mu, amma dai ba za mu riƙa ba. Ka duba taurin kai irin na banu Isra'ila. Qala khuzu kitaballahi, ku riƙi littafin Allah. Qalu, suka ce la, ba za mu riƙa ba. Fa ba'atha mala'ikatahu, sai Allah ya aika mala'ika. Fa nataqana al-jabal fawqahu fa qila lahum ata'rifuna hadha? Aka sa wani mala'ika zuwa ya kaucike katon dutsen nan na Tur Sina, ya dora ya kewaye saman garin su kawai. Aka ce musu wannan mina na, ata'rifuna hadha? Qala na'am, hadha at-tur. Suka ce ai wannan duci ne. Qala khuzul kitaba, aka ce musu to yanzu ku riƙi littafi. Ka san dan adam bashi sai ɗauka. Aka ce ku riƙi littafi, wa illa tarahnahu alaikum, in ko ba ku riƙi littafin nan wallahi muna sako shi duk kwakkwamce ku mutu. Qala fa akhazuhu bil misaq, sai suka riƙe shi da alƙawari. Wa qara'a qaulullahi ta'ala wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana hatta balaga wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Qala, Mai ruwaya ya ce walau kanu akhadhuhu awwala marra, da sun riƙe littafi tun farkon da Annabi Musa ya zo musu da shi, da akhadhuhu bi ghairi mithaq, da sun riƙe shi ba tare da wani alƙawari ba. Alƙawari fi ta'awili qawlihi ta'ala wa rafa'ana fawqakum at-tur, fassara magana Allah madaukakin sarki da ya ce mun daga duce akan mu. Qala Abu Ja'far, baban Ja'far yake cewa amma tur fa innahu al-jabal fi kalamul arab, abin da ake nufi da at-tur ana nufin duce a cikin yare na Larabawa. Ana fahimta ku? Wa qala akharuna, shashin mafassara alqur'ani suka ce aqur shi dai dur ismul lil jabal, wani duce suna ne na duce, allazi najallahu Musa alaihi, wanda Annabi Musa ya munajati da Allah. Zikira man qala zalika, za mu ambato wanda suka ce wannan. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'ul Bayan, hadisi na 938, ya ce haddathana al-Qasim qala haddathana Husayn qala haddathani Hajjaj an Ibn Jurayj qala qala Ibn Abbas at-tur al-jabal, ya ce lalle ne dur duce ne, allazi anzaltu wato alaihi at-taurat, wanda muka saukar da wato unzilat alaihi at-taurat, wanda aka saukar da at-taura akan shi, yani ala Musa, wato abin nan ga Annabi Musa. Wa kanat banu Isra'ila asfalu minhu, su kuma mutanen banu Isra'ila suna ƙasa ga wannan duci na durki. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'ul Bayan, hadisi na 939, yake ta huddistu anil Munja qala haddathana Bishr bin Ammar, ya ce an Abi Rawq an ad-Dihaq an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala at-tur qala at-tur min al-jibal, wato abin da ake nufi da dur yana daga cikin ainihin wato duwatsu. Kenan wannan ina ganin insha Allah shine abin nan makwani wanda ya kamata mu kwan. Kenan gobe in muna cikin masu rai da ƙoshin lahiya za mu ci gaba da aya ta 64 a cikin Alkur'ani, Suratul Baqara. Na yanzu za mu ba da dama ga ɗalibai masu tambayoyi sai su zo da amsar tambayoyi insha Allah.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To kenan.